Zuwa Gaskiya One TV.
Rashin kwanciyar hankali a Afirka ta Yamma, shin laifin Faransa ne? Nijar ce ƙasa a baya-bayan nan da sojoji suka ƙwace mulki a Afirka ta Yamma, bayan Burkina Faso da Guinea da Mali sai kuma Chadi, dukkaninsu waɗanda Faransa ne ta yi wa mulkin mallaka. Tun daga shekara ta 1990, kashi 78 cikin ɗari na juyin mulki 27 da aka yi a ƙasashen baƙar fatar ta Afirka sun faru ne a ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka. Hakan ya sa masu sharhi suke ɗiga ayar tambaya: shin Faransa ko kuma tsare-tsaren mulkin mallaka za a zarga da haddasa hakan? Akasarin masu juyin mulkin abin da za su so mu yarda da shi ke nan. Kanar Abdoulaye Maïga, wanda aka naɗa firaminista a Mali a Satumban 2022 bayan juyin mulki, ya ƙaddamar da yaƙin adawa da Faransa. Minista Maïga ya soki Faransa da cewa 'yan mulkin mallaka na zamani masu girman kai, masu take haƙƙi da kuma tsare-tsaren ramuwar gayya. Sannan ya ce ƙasar ta yi fatali da ɗabi'u na gari kuma ta ci amanar Mali. Kazalika ana ƙin jinin Faransa a Burkina Faso, inda sojojin Faransa suka katse daɗaɗɗun yarjejeniyoyin da suka ƙulla da Faransa waɗanda suka ba ta damar jibge dakarunta a watan Fabrairu kuma suka baiwa Faransa wa'adin wata ɗaya kacal ta fice. A Nijar, wanda ke maƙwabtaka da ƙasashen biyu, an yi amfani da zargin cewa Mohamed Bazoum karen farautar Faransa ne wajen halasta juyin mulkin da aka yi masa, kuma tuni sojojin suka soke yarjejeniyoyin soja da Faransa biyar. Wani ɓangare na tarihi na goyon bayan wannan ra'ayi: tsarin mulkin mallaka na Faransa ya ba da damar kwasar albarkatun ƙasa ta hanyar amfani da matakai na rashin imani. Haka ma tsarin mulkin Birtaniya, amma abin da ya bambanta su shi ne yadda Faransa ta ci gaba da mu'amalantar masu sukarta kuma suke kutse a harkokin siyasa da tattalin arzikin ƙasashen bayan samun 'yancin kai. Bakwai daga cikin ƙasashen Afirka ta Yamma da Faransa ta yi wa mulkin mallaka har yanzu suna amfani da kuɗin Franc CFA, wanda aka tsago darajarsa daga kuɗin Euro, wanda yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren Faransa a kan ƙasashen. Haka nan Faransa ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da ta ba ta damar kutsa kai da dakaru a ƙasashen don tabbatar da mulkin shugabannin da ke yi mata biyayya. Masu zanga-zanga a Nijar sun kuma yi tir da Allah-wadarai da ƙasashen maƙwabtan da suka saka wa kansu takunkumai bayan juyin mulkin. Ya Allah, kai ne ka san daidai kuma ka san masu ƙaunar talakawa. Ya Allah, idan Bazoum shi ne alkhairi ga mu talakawa, Allah ka mayar da shi. Idan kuma sojojin sun fi zama alkhairi, Allah Ubangiji ka taya su riƙo. Allah Ubangiji ka zaunar da Nijar lafiya da duk wata ƙasa da take Afirka da ma duniya baki ɗaya.